Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah, idan kuka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe, zan nuna muku yadda za ku fara yin earning a cikin WhatsApp. Idan ba ku kalla bidiyon da na yi a baya ba, zan ajiye muku bidiyoyin a ƙasan wannan bidiyon da kuke kalla, ma'ana description. Daga ƙarshen bidiyon zan nuna wa'inda ba su san description ba, zan nuna musu description. Wa'inda suke cikin group ɗina, daman tuntuni tun jiya na tura musu wannan link ɗin wanda za ku yi register, wanda za ku fara yin earning a cikin WhatsApp, yanda WhatsApp za su dinga biyan ku idan kuka haɗa shi da WhatsApp ɗin. Ba da ɓata lokaci ba, mu shiga da ku cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga da ku, da Allah kar ku manta, idan ba ku mun subscribe ba, ku daure ku mun subscribe, saboda wannan subscribe ɗin da like yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Idan kuka taɓa link ɗin da yake description, to fuska na farko da zai nuna muku shine haka. Nan wajen za ku saka number ku ta WhatsApp, nan kuma sai ku saka password, nan kuma sai ku maimaita wannan password ɗin. To bayan kun gama kamar haka, bari mu cika a gaban idon ku mu saka, gashi nan. To nan wajen sai mu ƙirƙiri kalmar sirri. Bayan mun nan ma sai mu kuma maimaitawa. To bayan kun gama sakawa kamar haka, to bayan kun gama sai ku taɓa register kamar haka. Gashi nan yana mana loading. To gashi nan ya ce mana "Register successful." To sai mu zo daidai nan wajen mu saka wannan password ɗin da muka ƙirƙira kamar haka. To bayan mun gama sai mu taɓa login in. Nan. Gashi nan suka ce mu duba password. Ya shigo da mu cikin website ɗin. Fuska na farko da zai nuna maka shine wannan. To abu na farko da za ka yi shine za ka zo wajen nan, wajen log wannan ɗin nan za ka zo wajen. Idan ka zo wajen, to sai ka taɓa start. Sai ka taɓa start kamar haka. Ok, sun ce need to complete. Dole sai mun haɗa da WhatsApp ɗinmu tukuna za su bamu daman mu yi wannan. To sai mu zo daidai nan wajen. Kun ga wajen nan, wajen task ɗin nan, start task ɗin nan, sai mu taɓa wajen. To bayan mun taɓa wajen, abin da za mu yi na farko nan wajen sai mu zaɓa ƙasar da muke. Wannan kowace ƙasa za ka iya yin amfani da shi. Hanyar da na kawo muku da farko ɗin nan ita iyakan Najeriya ne za ka iya amfani da shi. Amma wannan kowace ƙasa za ka iya yin amfani da shi. Wannan kowace ƙasa in a Mali kake, to sai ka zaɓa ƙasarka gabaki ɗaya. Gashi nan, ni yanzu amma already ina Najeriya, zan nemo Najeriya kamar haka. Zan nemo code ɗin ƙasa na. Bari na nemo a hankula. Yauwa, in a Niger kake, to sai ka taɓa Niger. In a Ghana kake, sai ka duba ka ga ina ne aka rubuta Ghana, ko kuma ka ga code ɗinku a daidai nan wajen. To amma ni ina Najeriya, sai na taɓa kan Najeriya. To nan wajen abin da za ka yi shine wannan number kan nan wanda kake WhatsApp da ita, to sai ka saka ta a nan wajen. Al misali, kamar yanzu zan yi muku misali da wata number ne. Yanzu sai na rubuta haka. To bayan ka tabbata ka gama sa number ka kamar haka, to bayan ka taɓa sai ka taɓa get verification code, to sai ka taɓa wajen. Zai yi loading ɗin zuwa sakwanni. Zai yi loading ɗin zuwa sakwanni. Shi ne yana mana loading. Sai mu ɗan jira shi kafin nan ya gama. Kar ku manta da like da sharing da domin ƴan uwa da abokan arziki su ma su gani su amfana. Idan ba ku yi join ɗin WhatsApp group ɗina ba, ku samu ku yi join, saboda zarar an sake update ire-iren wa'annan ku riga kowa sani tun kafin na sake shi a cikin WhatsApp, saboda wani update in ban tsayawa na yi bidiyo a kan shi, ina sake shi a cikin wannan ɗina ne, a cikin WhatsApp group ɗina ne, sai ku samu ku yi join. Zan ajiye muku link ɗin shi shi ma a description, da link ɗin register wannan, da link ɗin bidiyoyin guda biyu wanda na yi bidiyo a kansu su ma, sai gabaki ɗaya ku samu ku kalla. Za mu ɗan jira shi, gashi nan yana ɗan ƙirgan sakwanni saboda sanadiyan babu network sosai. Za su bamu code sai mu fita mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu. Ɗan jira su. Yawwa, to masha Allah, bayan ya gama ƙirge, za ka ɗan jira shi ya gama ƙirge, to za su baka wa'insu code kamar haka. To wannan alamar copy ɗin sai ka yi copy ɗin shi. To kun ga duka AA suka bamu, to sai mu fita. Idan da business kake amfani, sai ka shigo cikin business ɗinka kamar haka, sai ka taɓa wannan layukan guda uku. Idan ka taɓa layukan nan guda uku, ga daidai nan wajen da aka rubuta maka link advert ɗin nan, to sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa sai ka kuma taɓa, sai ka taɓa use mobile data. Idan kana da pin a wayanka zai buƙaci ƙasa, idan kuma baka da pin to zai wuce directly, zai kawo ka fuska kamar haka, sai ka taɓa link with phone number. To a daidai nan wajen abin da za ka yi, sai ka saka wannan code ɗin da suka baka. Idan kuma baka haddace ba, za ka iya rubuta musu kamar haka. To kana sassakawa Zai yi loading ne. Zai yi loading ya koma da kai baya. Idan da business kake amfani, zai buƙaci ka saka suna, amma idan ba da business kake amfani ba, ba zai buƙaci ka saka suna ba. Idan kuma da wannan kake amfani, idan da WhatsApp normal shi ma, sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, shi ma ka taɓa layukan nan guda uku, saboda wani ko da da WhatsApp yake amfani, sai ka taɓa shi ma wajen link advanced nan, sai kuma taɓawa, sai kuma taɓa, sai kuma taɓa wannan. Shi wannan bambancin shi wannan kana sakawa in dai har yayi ko already zai yi loading da kai ne ya koma da kai baya, ba zai buƙaci ka saka suna ba. Shi kuma wancan zai buƙaci ka saka suna, kowane irin suna kake da buƙata to za ka saka. To bayan ka gama, sai ka koma baya kamar haka. Bayan ka koma baya, to sai ka taɓa wannan alamar search ɗin. To bayan ka taɓa alamar searching ɗin nan, a daidai nan wajen za ku ga alamar number ku ta hau. To idan number ku ta hau, to shikenan, automatically kun riga kun gama saita wannan. To sai abu na gaba, sai ku zo daidai nan wajen account ɗin nan gunda za ku cire kuɗin ku. To bayan kun zo wajen account, ga gun da aka rubuta muku account withdraw, to sai ku taɓa daidai nan wajen. To bayan kun taɓa daidai nan wajen, kun gani ga kuɗin da za mu iya cirewa a daidai nan wajen. To daidai nan wajen da aka rubuta maka add ɗin nan, "Please add in India", to sai ka taɓa daidai nan wajen. Bayan ka taɓa a daidai nan wajen, suka ce bank account, sai ka nema bankin, irin bankin da kake amfani da shi. Kaga duk bankunan duniya za ka iya yin amfani da su. Amma ni zan nemo OPay kamar haka. Idan suna da OPay zan ɗau OPay, idan kuma ba OPay zan ɗau Access. Sai na nemo su kamar haka. Na nemo OPay ko PalmPay. Sai na nemo su. Ok, abin da na manta ban faɗa muku a nan wajen ba, idan kai a India kake to sai ka ɗau wannan, amma idan kai a Nigeria kake to sai ka zaɓa wannan. Idan kuma da TRX za ka cire shi, sai ka zaɓa wannan shi ma, to sai ka saka address ɗinka na TRX. Haka suka ce "Please enter TRX address". To idan kana da exchanger ne, to sai ka saka wannan TRX ɗin naka a nan wajen. Nan kuma sai ka sa "Please enter login password", to sai ka sa wannan password ɗin da ka saka wajen buɗewa. Amma to mu tunda muna Najeriya ne, za mu ɗau kamar Najeriya kamar haka. Gashi nan Nigeria one, to sai mu taɓa wajen add ɗin nan. Daidai wajen da muka taɓa ɗazu, to sai suka ce "Please enter bank account", to sai mu taɓa wajen. Gashi nan ga bankin gabaki ɗaya da yake ƙasar Najeriya. Sai mu janyo ƙasa mu duba, mu nemo ga, wato kun ga ga PalmPay, to insha Allahu ba za a rasa OPay shi ma ba. Yawwa, to tun daga OPay nan gashi nan, to sai mu taɓa confirm. To muna taɓa confirm, a daidai nan wajen suka ce "Please enter your payment account". A nan wajen abin da za ka yi, account number ɗinka za ka saka. Kamar yanzu alal misali zan sa 070, sai na sa 70, sai na sa 72. To nan wajen kuma suka ce "Please enter receipt name". A nan wajen abin da za ka yi, sai ka rubuta sunanka. Sai ka rubuta kamar yanzu alal misali zan muku ne Safiyanu, Safiyanu, zan rubuta Safiyanu Ibrahim. Yawwa, to ma'anan nan wajen idan za ka saka sunan naka complete, kar ka ba da gap. Kamar yanzu zan rubuta Safiyanu, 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 sai na rubuta Ibrahim. To gashi nan Safiyanu Ibrahim. Nan wajen login password, tun daga login password ina ya bayyana, sai na taɓa kan shi. Bayan na taɓa kan shi, to sai na taɓa confirm. To bayan na taɓa confirm, gashi nan yayi, ya ce min option successful. Gashi nan abin da minimum withdraw amount, yace minimum withdraw amount is 7,000. Abin da zan iya cirewa shine 7,000. Kamar yanzu in na tashi cirewa, kawai zan zo daidai nan wajen sai na rubuta kamar 1,000, kamar sai na rubuta 5,000, ko kuma bari na rubuta 7,000 da suka ce. To 7,000 abin da yake daidai, ina tsammani yana daidai kamar da dubu goman su dai yana daidai da 3,000 ne. To bayan ka gama, sai ka taɓa daidai nan wajen ɗin nan. Gashi nan, sai ka taɓa daidai nan wajen. Kun gani, dubu ukun su, 7,000 ɗinsu yana daidai da 2,990 da wannan. Kun ga wannan wata hanya ce shi ma wanda za ka rage. To kana taɓa nan wajen, in dai har balance ɗinka ya kai, automatically zai sauka. To sai kuma abu na gaba, wajen promotion ɗin nan dai za ka taɓa wajen nan. Bayan ka taɓa nan wajen, za ka yi copy in link ɗinka. Idan ka yi copy in link ɗinka, idan ka gayyato mutane uku, za su baka point ɗinsu guda dubu, za su baka point ɗinsu guda 3,000. Duk dai mutumin da ya gayyato mutum 10, kawai ya mun admin, ya yi wa admin ɗin group ɗin magana kawai, sai ko ya mun magana. Zan ajiye muku link ɗin WhatsApp group ɗina, sai ku samu ku yi join. Idan kuka kai mutane, kuka tara mutane 10, active user mutane 10, to sai ku yi wa admin magana. Insha Allah zan ba ku Username ɗin wanda za ku yi wa magana, customer care ɗinsu magana, wanda za su ba ku point ɗinsu guda 10,000. Kuma point ɗinsu guda 10,000 nan yana daidai da 3,000 ne. Kun ga idan kuka gayyato mutum 10, za su ba ku point ɗinsu guda 30,000 ne ko 10,000 ne. To nan kuma idan kuka gayyato mutane 30, za su ba ku point ɗinsu guda 10,000, 100,000 kuma nan. Wannan kuma guda 50, 200,000. Wannan kuma guda 100, 500,000. To haka za ku yi ku gayyato mutane. Idan kuka gayyato mutane, za ku samu alkhairi sosai akan wannan. Ko da ba ku gayyato mutum ba, za ku dinga yin earning ɗinku kullum. Za ku dinga zuwa wajen nan ɗin nan. Kullum za ku dinga zuwa kuna karɓan shi. Kun gani? Zan taɓa daidai nan wajen. Gashi nan yayi. Yanzu bayan awanni zan kuma zuwa gobe kenan, Allah ya kai mu, zan kuma zuwa na karɓan nawa. To duka duka nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta, idan ba ku yi follow, idan ba ku yi like ba, ku samu ku mun subscribe, saboda wannan subscribe ɗin da kuke danna mana yana ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Prince.